إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara gode ma Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda shi ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan waje, a wannan majalisi mai tarin albarka, masallacin Al'amin, Jami'ul Amin, masallacin Juma'a wanda ke cikin asibitin ido a nan garin Maradi a jamhuriyar Nijar. A yau muna ranar 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda kuma ya yi daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026 miladiyya. Mun haɗu ne don ci gaban karatuttukan da muke gabatarwa ko darasin da muke gabatarwa cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci. Muna kuma cikin Suratu Yusuf. A jiya mun kwana ƙarshen aya ta 96 ne ina gani. Ko kuma mun kai mata
فلما دخلوا على يوسف.
98, 98. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Kenan za mu tashi kan aya ta 99, ɗari ba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagoranci. Dama yau babu tambayoyi ko? A karanta guda biyu saboda yanayin lokaci.
Assalamu alaikum. Mai tambaya ya ce, malam, ne da hukuncin mutumin da ya kawo kare a gidansa domin ya yi wasu sun ce mala'iku rahama ba sa shiga gida?
Na'am. Babu shakka jama'a, dangance da lamarin kare, shari'ar musulunci fa tana da ra'ayi kuma tana da dokoki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ware riƙon kare guda uku, kalolin kare wanda mutum zai riƙa guda uku, ya ce to in dai ba su ba, to idan ka riƙe kare a gidanka kana kiyan shi, a kullum cikin ladar da kake samu sai an fitar maka, sai an hidda kamar girman dutsen Uhudu, sannan in yayi saura shine zaka samu. Shi karen wannan da kake kyau shi zai zanki kwashe cikin ladarka kullum kamar girman dutsen Uhudu na ladar da kake samu. In Allah ya sa ka mai aiki ne ƙwarai, aikin yayi saura, wani abu yayi saura sai a baka. In bai yi saura ba kuma kare ya kwashe. In kuma kai yi bashi kenan gobe sai kuma a biya. Eh, sai a yi ta tara ma bashi kenan jibi da gata, sai a yi ta tara sauran abin da ya saura wanda baka ida biya ba na jiya, sai ka biya a gaba. Amma sai kare uku. Wani karnuka ne? Na farko karen makiyaya, na biyu karen farauta, sai na uku shine karen gona. To, wannan su ne kawai wanda shari'a ta yadda. Da karen makiyaya wanda za ka ganin sau da yawa makiyaya idan suna tafiya tare da awakinsu ko tumaki, to za ga akwai kare. To wannan shi an yi sauƙi gare shi. Sannan kuma mahwarauci za ka ga yana da kare.
Saboda sau da yawa ma wata farautar ba shi yake yi ba, ya riga ya karantar da karantar da kare. Kare dabba ce mai ganewa, tana da basira ƙwarai. In ya ga abin farauta ɗin sai ya ce mishi, sai ya bismillah. Da ka tura shi kai bismillah, kenan kamar shi wukarka ne, yana zuwa sai ya ci kenan. Ai haka karen farauta ake karanta da yana zuwa sai ya kamo waya, wataƙila ma ya kamo waya kuma ya cizge shi. To kai dai dama ko da ka tura shi kaya bismillah, shikenan, shi da ya je sai ya yankike maka. To da wannan karan, sannan sai kuma karen gadin gona. To wannan karnukan guda uku su ne shari'a ta yi sauƙi a kansu. To yanzu sai mu zo kenan ga karnukan da muke riƙa a gidaje. Idan ya zamanto an riƙe wannan karen ne dan saboda gadi, dan saboda unguwa babu tsaro, saboda unguwa akwai barayi, saboda unguwa akwai matsala, to wannan wasu daga cikin malaman fiqhun Malikiyya irin su Abu Zaid Al-Qayrawani mai wanda ke da Ar-Risala, irin wannan to sun yi sauƙi gare shi, suka ce kenan babu laifi in an kalli illar da ta sa aka halatta wa'ancan, kenan sai a halatta wannan. Amma in dai ya zamanto kuma kenan yanzu kun ji dai hatta karen gadin gida ba annabi ba ne ba ya ba da sauƙi da izinin a riƙe shi. Malamai ne suka diba lalura, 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 muna ji, suka kalla suka ce to yanzu dai babu laifi an iya riƙe shi. Su ma suka ce akwai sharaɗi, da rana a maida shi cikin gida, da dare in ka dawo irin dare yayi za ka rihe gida kuma sai ka sake shi. Kullum da dare kuma sai ka maida shi cikin keji saboda ya bar tsorata mutane, maka yanzu kuma ya cuci wasu mutane. Hatta wanda su malaman da suka halatta ma karen gadin gidan kashi da sharaɗin da rana kwata-kwata ba ya waje, yana cikin gidan shi, yana cikin keji, sai da dare ka sako shi, da asuba ta yi ka maida shi cikin keji. Kaga hatta na gadin gidajen da muke riko ba irin haka muke yi musu ba. Wasu wallahi sakin nasu suke, ko da rana karen na waje, wanda ya zo ba ko sai ta karen ya ta tsorata shi. To yanzu dai kenan mun shi hatta na gadin gida ba fa annabi ba ne bai ce a riƙe kare na dan gadin gida. Annabi bai wannan magana ba, ba inda annabi ya ta, Allah bai yi ta ba, annabi bai yi ta ba, kai dai musulmi kake. Mun ce malamai ne suka yi sauƙi akan wannan, ko ba haka ba? To yanzu kuma ina dalilin wanda kuma ke riƙar shi babu dalili, ba gaira ba sabai, ba dan gadin ba, ba wata lalura ta tsaro ko wani abu, ba wata barazana a unguwai, kuma gidan shi duka ko ina akwai tsaro tubarkalla, amma kuma dai kawai yana da kare, kuma karen nan ba na farauta ba ne, karen nan ba na makiyaya ba ne, karen nan ba na gadin gona ba ne, kuma karen nan kuma ba ma na gadin gidan ba ne ba, domin shi karen yana riƙe da shi ne kawai da shi dai kawai yana sha'awar kare. Wallahi wannan ba ɗabi'a musulmi bace, ba ɗabi'an musulmi bace ba. Kawai kai dai kiyan kare kawai yana birge ka, kawai ka dinga kiyan kare. Ba musulmi ba ne bake da wannan ɗabi'a, alama ce, siffofi ne na kafirai suke da wannan ɗabi'a. Domin za mu ga yadda suke ji da kare kamar ɗan da suka haifa haka suke ji da kare, yadda suke ji da shi daɗi, yadda suke kawo mai abubuwa masu daɗi yana ci. Mu nan wurin wani mutumin ma bai samu wannan abubuwan daɗin ba yadda su can suke kiyan kare. Haka ne ko? Wani ma saboda tsaba arnanci da kafirci, wato wai in za ya mutuwa can nake cewa can su Turai, in za ya mutuwa ma gadan shi ma sai ya ce ya bar makaran shi. An ce wasu saboda ƙazamta, saboda inda suka kai wato wajen sun kai ƙarshe wato wajen lalacewa, karen ma nashi wato yakan je ya kama mai karuwa, ya kama makaran karuwa, kuma karen kuma ya je ya kwanta da ita, kuma shi zai biya saboda tsabar wato an lalace. To tsaya ka ci, ko nan gare mu akwai mutanen da suke kiyan kare, hidimar da suke ma wannan karen wallahi ba su yi ma wani daga cikin danginsu. Sai ya so mai nama, ya gyara mai wurin kwanci, a yi yadda yake ji da shi ba ya ji da kanan shawa, kanan shi da suke wale wale. Dan Allah wannan wace irin rayuwa ce? Kai dai ka san dai gaskiya ƙwaƙwalwa ta juya, ba daidai ba ne wannan ƙarami. Sannan ka dawo kan illolin da ke cikin kiyan shi. Mala'ikun rahama ba su shiga gidan da ke da kare. Mala'ikun rahama ba su shiga gidan da ke da kare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Ai ko zamanin manzon Allah malaman ulumul qur'ani suka ce akwai wani lokaci da wahayi ya yanke ba ya zawwa, Ba ya sabka wajen manzon Allah. Aka daɗe, aka daɗe, ba a sani ba, ashe wani ɗan kwaikwayon kare ne ya shigo gidan, ya je ya shige ƙarƙashin, ya shiga cikin ɗaki. Suna faɗar wannan shine har Allah ta'ala ke cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah bai barka ba kuma Allah bai wushi da kai ba. Sai wahayi ya dawo ya ci gaba da sauka. To malam, ka duba ka gani, kai kan kana buƙatar mala'iku rahama, ni ina tunanin dai haka kana buƙatar mala'ikun rahama su shigo gidanka, kana buƙatar kaza, kana buƙatar kaza. Dan haka dai magana ta gaskiya jama'a, mu ji tsoron Allah. Inda za mu ji tsoron Allah, mu hidda wato ƙamnar kare daga cikin zukatanmu, kuma mu bar kiyansu da irin gatan da muke musu a matsayin mu mu musulmi ne mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna son a tara mu tare da manzon Allah, muna son mu sha tafkin alƙawari daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole sai mun yi haƙuri da soye-soyen zukatanmu, ka dawo ka bar ra'ayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce magana ta gaske, wannan ita ce magana ta gaske. Allahumma illa in ya zamanto kamar gidan da ƙarshen gari ne ɗin, su suna fama da matsaloli na ɓarayi, to wannan su ce uzuri ne su ma. In Allah ya yarda da Allah ya kai su lokacin da wannan uzurin ya bushe, unguwarsu ta zama gari, aka samu aminci, shikenan sun hidda kare. Amma wa akwai ni akwai wanda ya mini wata tambaya, ya ce mini shi yana son ya dinga tashi yana kiyamun laili cikin gidan, amma kuma kare aka kawo gidan, kuma wai yaran gidan su ke son karen, don haka kawai sai kawai ƴan su uwayen suka ce don haka ba inda za su ba za su iya hidda karen tunda yaran su na so, tunda yaran su na so, su da abin da yaran su yake so, ko Allah ba ya so haka za a yi, sai dai shi Allah ya yi mi ya hakura. Haka ne kawai. Allah dan Allah ce rayuwa ce haka. Yau kai wannan yaron naka ashe ba ma wai kan lamarin kare. To yanzu dan Allah irin wannan mahaifin, tunda bai iya hana ma kan shi wato ya hidda kare daga gidan shi, saboda ɗiyan shi ke son karen, kuma karen karnan ma nasu ne, kuma su ke son su. Dan haka kawai sai dai a haƙura kawai, manzon Allah ya haƙura, annabi ba Allah ma ya haƙura. To dan Allah yaya kake tunani irin wannan in har za ya ganin ɗan nashi kuma zai kama wata hanya ta banza, amma tunda ɗan na so kenan yi za a yi ko? Yaushe za ina tarbiyya take cikin irin wannan? Ai tarbiyya yaro dama shine abin da duk kaga yana so din, amma kai tunda ka san ba daidai ba ne ka hana shi, daga baya ya ce ba Allah ya saka ma baba da alheri, ko ba haka ba ne? Kamar mai likita ne, kamar likita ne, kaga ai ba mara lafiya baya san ana taba mai jiki, baya san ana kama ana wankewa inda ya ji ciwo, ana wankewa akwai zahi, baya san ana mai allura, amma zai mai saboda daga baya ya gode mishi. Billahi allazi tarbiya ma haka take. Shi yaron nan a wannan lokacin ba dan yana jin daɗi ba, amma ka ci gaba da taya da shi haka, daga baya ko kana duniya ko baka duniya sai ya ce wani baba Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mai albarka, saboda ya hana ni abin da zuciyata take so, ashe kuma ba daidai ba ne, kuma lokacin da ni ban gane ba, saboda kai yanzu ba za ka gane ba kai yara, amma kuma lokacin da za ka gane kuma ka riga an yi banna kuma da ba ta gyaruwa. Jama'a taƙaice kan mu ja lokaci da yawa akan wannan tambaya. Tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu ce yana neman sanin bambancin annabawa da manzanni.
Annabawa da manzanni, eh, akwai al'anbiya, akwai kuma ar-rusul, akwai ar-rasul, akwai annabi, kuma suna da bambanci da juna. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mugayara cikin wata aya da ya kawo su, ya ce wa ma arsalna min rasulin wala nabiyyin. Kaga aya ɗaya, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. Tunda ya ce min rasulin wala nabiyyin, kenan daban-daban ne. To jama'a, a taƙaice gaskiya ar-rasul ya fi matsayi, manzo ya fi matsayi da wa? Da annabi. Kun gane? Suka ce ta'arifi wanda yake mafi kyawu shine shi manzo an turo shi ne da sabuwar shari'a, kuma zuwa ga mutanen da in ya je sai an yi gwagwarmaya, sai an sha wahala, saboda zai zo da sabon abin da ba su san da shi. Amma shi kau annabi to dama sun san da abin, tunatarwa ce kawai za ya ta yi. Kamar yanzu nan duk ba musulmi ba ne mu. Mu yanzu nan karatun da muke duk ba tunatarwa ba ce? Tunatarwa ce. To amma kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wannan Qur'ani, shi za a ce mami ar-rasul, tunda shi ya zo da sabuwar shari'a fil, kuma kaga ai yayi ta gwagwarmaya, yayi wama.
To da ar-rasul sai yayi fama, dan haka ar-rasul wahala yake sha. Annabi wa shi dama an riga kawai tunatarwa ce, abin dama an riga an sabkar da littafin kuma mutane sun san da saƙon. Ya dai ci gaba dai da wanke masa ƙwaƙwalwa, yana ta masa wa'azi, shine kawai. Jama'a mun fahimta? Kawai wannan shine bambanci a tsakaninsu. Amma akwai wani tarifi wai da ake cewa ar-rasul shine wanda an umarce shi da ya wa'azi, annabi ba a umarce shi da ya wa'azi ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Amma wancan dai da na faɗa muku shine daidai. Ar-rasul an turo shi ne zuwa ga mutanen da wato ba su san wannan annabta ba, ba su san wannan littafin ba, kuma sai ya sha fama da su. Shine zai zo da sabon littafin. Annabi kuma mutanen dama sun san da abin, tunatar da su ne kawai zai ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ta'ala ya ce falamma dakhalu ala Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari jama'a tun jiya cewa Annabi Yusuf ya ɗauki rigar shi ya ba da. Ya ce a tafi da wannan rigar, da an je kuma a jefa ta gaban mahaifin shi. Kuma haka aka yi, ana zuwa aka jefa ta gaban mahaifinsa, kawai fartar da basira sai ganin shi ya dawo. Daga nan shi kuma sai ya maida ma wa'anda suke zargin shi da ya ce yana jin kamshin Yusuf, sai ya maida musu martani. Sai ya ce to kun gani, inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun, dama ba na gaya muku ba, ni na sani game da Allah abin da ku ba ku sani ba. Shine suka ce ya kai baba, ka neman mu gafarar zunubanmu domin mun kasance masu kuskure, mun yi ba daidai ba. Shine shi kuma baban nasu sai ce da sannu zan neman muku gafara Allah, saboda dama shi Allah mai gafara ne kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne. To yanzu shine suka haɗa kayansu da shi Annabi Yaqubu alaihi salam nattijo da kuma sauran yaran nashi gaba ɗaya da kuma iyalansu duka, fami ɗinsu duka suka haɗu, kowa ya taho da iyalan shi, suka taho har suka zo suka shigo garin Misra. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma dakhalu ala Yusuf, lokacin da suka shigo wajen Annabi Yusuf a ƙasar Misra, awa ilaihi abawaihi, Annabi Yusuf alaihi salam sai ya rungumo abawaihi, mahaifan shi guda biyu, mahaifiya da mahaifi, sai ya rungumo su ga jikin shi. Wa qala, ya ce musu udkhulu Misra, ku shigo ƙasar Misra, insha Allah, in Allah ya yarda, aminina, kuna amintattu, babu abin da za ya samu. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa rafa'a abawaihi alal arshi. Kujerar da yake zama ta gwamnati, doguwar kujera ce wanda ake ce mata kenan arika. Mun gane, ba wai kujera ba ce wadda take irin salan irin wanda yake mai isan mutum guda, ba irin shi ba ne ba. Salan ce wadda take doguwa haka, irin wannan dai babbai cikin salan da ake yi na kujeru, ai za ga akwai doguwa. To kamar irin wannan doguwa ita ce ake ce ma arika. Sai ya ɗauki mahaifin nashi da mahaifiya, sai ya aza su sama, ga mahaifi nan ga mahaifiya nan. Shi kuma yana daga yana daga ƙasa yana zamne, ga sauran ƴan uwan shi su ma duka suna zagaye a zamne. Allah ta'ala ya ce da suka ji daɗi su mahaifan nashi, wa kharru lahu sujjada, da su mahaifan guda biyu da wannan ƴan uwan nashi duka guda 11 ma har da Binyamin, gaba ɗaya sai suka faɗi sai suka mashi sujjada. Kenan su kansu mahaifan sai suka sabko da kujerai gaba ɗaya, sai suka faɗi sai suka yi mashi sujjada, suka yi mawa Annabi Yusuf.
Suka yi ma Annabi Yusuf sujjada. To kun ga wannan sujjadan wanda suka yi mishi, to ka koma can farkon sura da ya ce, ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina, na gan su suna mana sujada. To yau ne wannan fasarar mafarkin ta zo. Wannan mafarkin yau ne ga fasarar ta zo. Yau ya gansa gasa sun mai sujjada, da mahaifi da mahaifiya da ƴan uwan shi ahada ashara, su 11, sai ga su da sun mai sujjada tare da mahaifin shi. Dan haka mutum sha nawa suka mai sujjada? Mutum 13. Shi yasa ya ce kenan ra'aituhum li sajidina, na gansu gaba ɗayan su suna mana sujjada. To a nan jama'a, shin ya halatta a yi ma wani sujjada ba Allah ba? Suka ce ko dai abu na farko mu fahimci cewa wannan shari'ar suke nan shar'u man qablana ce, ma'ana shari'ar wa'anda suka riga suka gabace mu ce, ba irin tamu bace. Tunda dama shari'o'in annabawa akwai inda ake samun bambance-bambance. Mu dai kam ga wagga shari'ar ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana kwata-kwata, bai yiwuwa, bai taɓa yiwuwa a yi ma wani mutum sujjada. Wanda ake ma sujjada sai Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ga waɗanda suka tafi akan cewa masajida lillahi, ma'ana gabbai na sujjada ba a yi ma kowa sujjada da su sai Allah. Dan haka sujjada ba a yi ma kowa sai Allah. Haka da suka je wasu ƙasashe suka gano wato mabiya suna yi ma shugabanninsu sujjada, da suka zo ɗaya daga cikinsu sai ya soye ma manzan Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kakkai. Manzan Allah ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li izami haqqihi alayha. Manzan Allah ya ce inda a wagga shari'ar tawa gaba ɗaya a addinin nan namu, inda na umarci wani ya ma wani sujjada, to mace ce za ni cewa ta zankin sujjada ga miji, saboda girman haƙƙin da mijin yake da shi a kanta. Amma a wannan shari'ar tamu gaba ɗaya wani ba ya ma wani sujjada. Don haka manzan Allah ma bai yarda a mashi ba. Ka san kautun da ba a ma manzan Allah ba, to wa za a ma kenan? Bai yiwa. Dole sai dai a barta ga Allah kenan, shi kadai Allah tabaraka ta'ala kenan ake masa sujjada. Wannan in mun tayi akan cewa sujjada dai ce wadda har aka yi goshi kasa, to sai mu ɗauka cewa kenan shari'ar su ce su can ta halatta gare su, mu kuma ba ta halatta gare mu ba. Tunda kun ga yanzu misali, ba wai ma Annabi Yusuf ba alaihi salam, hatta tsakanin shari'ar Annabi Musa da tamu akwai dan bambance bambance, hatta tsakanin shari'ar Annabi Isa da tamu akwai dan bambance bambance, hatta tsakanin shari'ar Annabi Ibrahim da tamu akwai yan bambance bambance. To haka nan kuma su ma can shari'ar Annabi Yaqub da tamu akwai dan bambance bambance. Dama duk su annabawa inda ba a samun bambanci shine cikin maganar tauhidi da kadaita Allah da ƙin shirka. Wannan babu wani bambanci, duk kowane annabi magana guda ce. Dan haka zaka ji wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, wa ila adin akhahum wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Dinnan magana guda ce, guda ce, guda ce. Kenan dangance da abin da ya shafi tauhidi dan ba su sabawa. Sannan kuma aka ce dangance da abin da ya shafi akhlaq, halaye na ƙwarai, nan ma ba su sabawa. Amma sallar su tana iya ta dan sha bamban da tamu, azumin su yana iya dan sha bamban da namu. Yanzu kaga ai an ce an farlanta ma al'ummatan da suka wuce gabanin mu su ma azumi irin yadda aka farlanta mu ko? To amma babu wanda ya san yanda nasu azumi yake, babu wanda ya san yanda yayin ne nasu azumin yake. Amma mun samu wato labari cikin hadisai cewa su azumin Yahudawa ba a yin sahur. Kaga wannan na daga cikin mi bambanci tsakanin namu da nasu. Shi yasa ma har ba a san ka ƙi yin sahur dan ka kai kamanceceniya da wa da su Ahlul kitabi, Yahudi da Nasara. Kai ka yi sahur saboda azumin mu ya bambanta da nasu. To kenan shari'o'i jama'a suna dan shan bamban, sai ya zama nan ko da sujjada ce suka mai har akai goshi ƙasa, to wannan su a tasu shari'a ne. To ballantana wasu kuma malaman tafsiri ma suna ganin cewa a'a, Ba sujada bace ta a kai goshi ƙasa, sun dai duka mai ne, sun dai duka mashi wato dan girmamawa. Kenan sai aka sanya mu abin wato suna sujada. To mu ci gaba, mi ya ce? Wa qala, sai Annabi Yusuf ya ce, ya abati, ya kai babana, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu. Wannan shine tabbatuwan maholkina da na yi can baya, tun farko, tun yana gida, tun kafin ma ƴan uwan shi su ɗauko shi su zo su kai shi cikin rijiya, ko ba haka ba? Shine hadha ta'wilu ru'yaya, wannan wa shine fassalan maholkina, wannan shine hakikanin abin da ya faru kenan cikin wancan maholkin nawa. Yace qad ja'alaha rabbi haqqan, Allah ya sa wannan maholkin nawa yau gashi ya zama gaskiya. Kenan maholki jama'a yana zama gaskiya, kuma maholkin ƙaramin yaro yana iya zama gaskiya, kuma maholkin babba ma yana iya zama gaskiya, maholkin mace ma yana iya zama gaskiya, kai maholkin kafiri ma yana iya zama gaskiya. Gashi can mun yi baya, sarkin garin Misra, wannan maholkin da ya ai shi kaga ba musulmi ba ne sarkin, amma maholkin shi gashi ya zama gaskiya. Yace dai dan haka a yau qad ja'alaha rabbi haqqan, Allah ya sanya wannan maholkin nawa yau ya tabbata, yau gashi nan wato ya zama gaskiya. To sannan kuma sai ya ce wa qad ahsana bi, kuma haƙiƙa Allah ya kyautata mini. Allahu akbar, aji masu godiya ga Allah. Yace haƙiƙa Allah ya kyautata mini id akhrajani min as-sijni, lokacin da Allah ta'ala ya hiddo ni daga cikin gidan kaso. Anan ne nace muku jama'a, tunda yayi alƙawalin ƴan uwan shi da ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm, daga yau ba zan ƙara zargin ku ba, to laifin da suka yi mishi ma ba zai ƙara ambatan laifin ba dan kan ransa ya ɓaci, dan kar su tuno su ji ba su ji daɗi ba. Yanzu a nan da ya tashi yin bayani, zai yi bayanin falalolin da Allah ya yi mishi, sai ya ce haƙiƙa wa qad ahsana bi, haƙiƙa Allah ya kyautata mini. Sai ya ce id akhrajani min as-sijni, lokacin da Allah ya hiddo ni daga cikin kurkuku. Da sai ya ce id akhrajani min gayabatil jubbi wa akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badawi. Da sai ya faɗi hiddo shi daga cikin tsohuwar rijiya ita ma. Wa qad ahsana bi id akhrajani min gayabatil jubbi wa akhrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badawi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Da sai ambato wannan, amma me yasa bai ambace shi ba? Kamar yadda muka faɗa, ba ya san ma ya ƙara ambatan laifin da ƴan uwan shi suka yi mishi, saboda kawai kan wannan abin ya sa musu damuwa. Yana son dai kawai su zamna kullum kawai cikin warin rai, kawai su ta jin daɗi kawai. To mu ma mu zamanto wannan ita ce manufar mu kullum. Wannan shine darasin rayuwa cikin wannan ayoyi. Ka zamanto duk abin da ka san in ka faɗe shi ƴan uwan ran su za ya ɓaci, to kakka faɗe shi. Amma yau wallahi wani da gangan ma zai shi, wallahi wallahi sai na sa masa bakin ciki, wallahi sai dai mutum ya mutu. Ka ji fa? Da gangan saboda keta, kuma ƴan uwan shi ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ni ya shida ma bari ya yi ɗin dan ya ba da haushi. La haula wala quwwata illa billah. To ka zo ka ga abin da Annabi Yusuf yayi, inda wani ya yi ramuwar gayya da Annabi Yusuf shi ya samu dama ta yi ramuwar gayya. Amma ka san mutanen kirki ba su ramuwar gayya, mutanen kirki ba su ramuwar gayya. Kai da kace in amma kankara kai na icce za kai, kai cikin zuwa za a sanya ka cikin mutanen kirki za a sanya ka, ko kuma sai a hankali, sai a hankali. Dan haka kenan ya ce waja'a bikum min al-badawi, sannan kuma Allah ya kawo mana ku wato daga ina, sai ya sanya ma wurin wato badawi. Abin nufi wato Allah sai ya kawo mana ku kuma daga ƙauye. Wannan yana nufin kenan a wancan lokacin ita da kanta Falastin ƙauye ce akan Misra. To dama na gaya muku ita ƙasar Misra, Misra da muke jin Misra, Egypt a yau ko, wato tana daga cikin garuruwan farko a duniya. Tsohon gari ne, ai ko jami'a sama ita ce jami'a ta farko a duniya. Tsohon gari ne, wato gari ne wanda yake da daɗe. Duk fir'aunonin da aka yi a cikin gari, a cikin wannan garin, fir'aunonin wanda aka yi kafin ma fir'aunan Annabi Musa, an yi fir'aunoni da dama. Sannan har aka zo aka yi kuma lokacin da aka yi zamanin wato Annabi Musa da shi da kuma fir'aunan lokacin shi. Kenan da ɗaɗɗan gari ne, kuma gine-ginen da aka yi su tun wancan lokacin wanda daɗaɗɗun mutane suka yi har yanzu akwai su.
Shi yasa masu yawan buɗe ido suna yawan zuwa ƙasar Misra saboda su je su gane mai idanuwansu abubuwa waɗanda suke na tarihi tun duniyar da. Domin lokacin da ke da ita ƙasar Misra, wato Makka ko bukka guda babu, ko kema babu a Makka, babu ita ba ita ba. Inda da Annabi Ibrahim alaihi salam ya taho da matar shi wato daga Sham, yana ƙoƙarin ya zo ya kawo ta garin Makka Hajara dan ya zo ya aje ta da ita da ɗanta Isma'il. Ai ya biyo ta Misra. A wannan lokacin ma Misra ma a wannan lokacin ma birni ne. Birni ne, kuma akwai mai mulkin wannan lokacin kuma azzalimi ne macuci, duk wanda ya taho da mata in tana da kyau shi ke amshi. Dan haka da ya taho da Hajara, ita ma ya so ya amshe ta. Amma Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ce mi, dan in ka ce ƴar uwarka ce, in duk wanda ya to da mace in dai ya ce ƴar uwar shi ce to ba a amsa. Da ya zo shi sarkin dama yana da fadawa masu kewayawa cikin gari suna zagayawa, duk wani bako da ya zo wucewa in dai matar shi tana da kyau, shi sarkin sai kawai fadawan ba ma sai sun tambaye shi ba, ɗaukar ta kawai za su ta kai mai ita. Shi ma Annabi Ibrahim da ya taho shi ma sai aka ɗauki Hajara kenan sai aka kai mishi. To amma sai aka tambaye shi, sai aka ce mai yaya, bayan har an kai ta fada wajen sarki, sai ya ce ƴan uwar shi ce. Dan a lokacin ma kafin ya je aka ce wato kafin ya je, kafin a kira shi, bayan an tayi da ita, kawai sai ya arwalla kawai ya kama sallah, ya kama nafila. Dan haka tun wancan lokacin akwai arwalla kuma akwai sallah tun wancan lokacin. Sai ya kama nafila kawai. Ko da aka kira shi aka je, shikenan sai ya ce ƴan uwar shi ce. Ai kun ga yana daga cikin uzurrukan da za a ba da ranar tashin alkiyama, ya ce ba za a iya neman ceto wajen Allah ba saboda yayi ƙarya. Alhalin ma suka ce yana fa da mahita, shi wanga tashi ai mai kyau ce, ko ba haka ba? Ba irin tamu bace wadda ba ta da makama, ba kai ba gindi. Amma wallahi malam yana daga cikin uzurrukan da za a ba da ranar tashin alkiyama. In muka je wajen shi gaba ɗaya muka ce yau mana ceto, sai ce yau ba iya zuwa wajen Allah. Ya ce Allah bai taɓa yin hushin da ya yi yau kun ba zai irin shi ba. Ya ce yau ba iya zuwa wajen Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ce mu tai wajen Annabi Musa. Mu zo Annabi Musa ya ba da uzuri, ya ce Annabi Musa shi ma ya ce ku tai wajen Annabi Isa. Annabi Isa ya ba da uzuri, sai ya ce to ku tai wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma can za a yanta ta ƙare wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a taƙaice kenan tsohon gari ne, wato gari ne wanda yake da dadde. Dan haka kenan wato yake cewa waja'a bikum min albadawi, ku kuma Allah ya kawo mana ku daga ƙauye. Malamai suka ce ka lura, shin wa'anga bayan Allah da suka zo daga ƙauye, shin falalar shi ce ko falalar su? Ma'ana wane ne ya more da suka zo din cikinsu? Shi ya more ko su suka more da suka zo? Eh, su suka more, su suka more. Amma kuma sai ya ambata ta daga cikin falalar shi, shi aka ma falala. Yana ganin shi aka ma falala tun da dangin shi sun dawo wato cikin birni, amma kuma ai su ne wato suka samu falala. Amma dai da yake wato ka san annabawan Allah kowace irin ni'ima suna kallanta a matsayin ni'ima, kuma suna ma Allah godiya akan ta, ba irin mu ba, ba irin mu ba. Wala haula wala quwwata illa billah. Zaka tarar da mutum Allah ya mallaka mishi gidan kanshi, Allah ya mallaka mishi iyalan shi, Allah ya mallaka mishi yar sana'ar da yake ci, yana ciyar da gidan shi, asirin shi a rufe. Allah ya mallaka mai abin da zai hawa, Allah ya mallaka mishi lafiya, amma duk da haka yana ta kukan rayuwa. Rayuwa ta yi tsanani, waga rayuwa ya za a yi da ita, ina za mu shiga? Kuma haka ba ne, yana ta kuka da rayuwa, bai ma Allah godiya, bai ma Allah godiya. Amma Annabi Yusuf alaihi salam kadima inda yake ta ma Allah godiya akan ni'imomi, har wanda ma ba tashi ba shi a matsayin tashi yake kallon ta, shi aka yi ma. Dan haka kenan da aka zo da su, wato da suka dawo da suka zo daga ƙauye, ya ɗauki wannan a matsayin ma shi ne wannan falalar tashi ce. To mu je gaba, kuma sai ya ce min ba'di an nazagha shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaydan ya shiga tsakani na da ƴan uwana. Yace wannan abu duk ya faru, Allah ya mana wannan baiwa wakin bayan shaydan ya shiga tsakani na da ƴan uwana. Nan ma suka ce Yusuf wallahi kirkin shi ne da kyawun ɗabi'a shi da tawalu'un shi da kaskantar da kanshi, shi yasa ya ga haka nan. Amma ai Domin in an ce shaidan ya shiga tsakanin wane da wane, to kenan shaidan ya yi tasiri cikin shi wancan kuma ya yi tasiri cikin wannan. Kun gane? Kenan shaidan din ya yi tasiri a ɓangarori biyu. Shine za a ce shaidan ya shiga tsakaninsu. To nan shaidan tsakani ya shiga ko kuma shaidan din ɓangare guda yake? Ka gaya mu, ɓangare guda yake ko kuma tsakani ya shiga? Ɓangare guda yake. Shaidan din ɓangare guda yake. Domin ba sam kwata-kwata bai da alaƙa da ɓangaren Annabi Yusuf. Shi shaidan bai taɓa shi ba, kuma shaidan bai sa ya yi wani aiki ba. A'a, su dai ne shaidan ɗin yake daga ɓangaren su. Amma duk da haka, saboda kyawun ɗabi'a shi sai ce shaidan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Alhalin shaidan ɗin nan ga dai inda yake can. Ɓangaren ƴan uwan shi ne kawai shi ne yake. Shi shaidan ba ya da wani alaƙa da shi, kuma bai je wayo shi ba, ba su gamu ba, ba su haɗu ba, ba a gamu ba. Amma dai yana ta ƙirga wannan a matsayin falala da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mishi. To kuma a nan har yanzu kan ayar dai, ka lura, bai jingina masu ƴan uwan kuskure ba, wa ya azama laihi? Shaidan. Ka fahimta? Shaidan ya azama laihi. Kaga kenan kai tsaye su ɗin ma ba su ya zarga ba, cewa ya shaidan ne, sharrin shaidan ne ya shiga. Kenan kamar ba su ke da laifi ba. Malam, to ka diba ka gani da irin yadda yake ta tsarkake su, yana ta kyautata musu, yana ta kyautata musu. Amma kaga mu nan wurin yanzu nan wurin, in mu ne, ce ba wani shine an mugu, kawai shi ke mugu, malam, ba wani. Da mun riga mun san shi da muguwar ɗabi'a, ba ya da kirki. Kaga to amma Annabi Yusuf sai tsarkake su yake, yana ɗiban laifi yana jibga ma kanshi, kuma shi bai ji ba bai gani ba. Mu ne a ni ai ni ba abin da ya gama da shi, ni ba ni ciki. Eh, su dai shaidan ya taba. Haka zaka dinga tsarkake kanka. Wallahi malam, kun san wani abu, ku lura da kyau. Ɗabi'ar ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam ba ya san a jingina mashi laifi. In kana so kuma ka lura, ko da ɗan ƙaramin yaro ne na gidanka bai fi shekara 2, shekara 3 ba, to za ka ga ba ya san a ce shi ya yi abu kuma ko shi ya yi shi. Dan ka fahimci abin fitra ce, haka nan ne kawai ɗan adam yake, shi dai bai son kawai a ce ya yi laifi. To haka nan wannan tasa za ka ga in banda wanda ke zuwa makaranta yana sauraron karatu ya gyara ɗabi'ar shi, to da an ce mai kayi laifi kaza sai ya yi ƙoƙarin ture wannan laifin, bai yarda, bai yarda, sai ya ture, sai ya gyare gyare. Kaga yana ta garan bawul. Eh to amma ka san ai kaza, kai ce kai kayi. A ba wai. Sai ta gyare gyare ture wannan laifin. Wallahi malam, wannan ɗabi'ar ɗan adam haka muke, haka muke. Sai ya gyare gyare. To kenan wanda duk ka samu kawai shi ba ya jin ɗarɗar kawai ya ce kawai ya yi kuskure kawai, inda ya yi kuskuren kawai ce kawai eh haka nan ne gaskiya, nan an samu akasi, nan na yi error. Wanda duk ka samu da wannan sai wanda ke zuwa makaranta, wanda ke karatu, wanda ya samu ɗabi'a ta gari, shi ke yarda da wannan. To a taƙaice dai kenan ya ce min ba'di an nazagha shaytanu baini wa baina ikhwati, bayan shaytan ya shiga tsakanina da ƴan uwana. Sai ya ce mi inna rabbi latifun lima yasha. Allahu akbar. Sai ce lalle Allah mai tausayi ne ga bayan shi ga wa'anda ya ga dama. Ma'ana yana daga cikin tausayin fa ne na Allah da Allah ya bashi makamin da ya bashi, Allah ya bashi annabta, Allah ya bashi duniya, kuma yana jiran lahira. Kenan jama'a, wannan lutufin da Allah ya mishi da ya ce inna rabbi, lalle Ubangiji na, latifun, mai tausayawa ne, lima ya sha, ga wanda ya ga dama. Muna roƙon Allah ta'ala gaba ɗayan mu ma Allah ya tausaya mu. Allah ka ƙara tausaya mana, Allah ka ƙara ɗaukaka matsayin mu duniya da lahira. Shine abin da Annabi Yusuf alaihi salam yake faɗa nan, inna rabbi latifun, lalle shi Allah yana ɗaukaka lima ya sha, ga wanda ya ga dama. Mu ma ya Allah ka so mu ma Allah ka ɗaukaka mu. Sai ya ce innahu, kuma shi Allah, huwal alim, wato shine masani duk abin da kaga yayi ya san da shi kuma ya san me yasa yayi. Sannan kuma alhakim, kuma shi Allah mai hikima ne. Ashe kun ga wannan ɗaukakar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke ta ya sanya ta duk cikin ‘ya'yan Annabi Yaqub, sai Allah ya sanya ta ga Annabi Yusuf.
To Allah ta'ala ya san hikimar da ta sa ya sanya ta gare shi. Kenan ka kaddara yanzu inda ba shi ba ne ba daga cikin su wani ne ya samu irin matsayin na Annabi Yusuf, ba lalle ba ne bai yi kirkin Annabi Yusuf. Shi yasa Allah shi kadai ya bar makan shi sanin hikimar da ta sa kaga yana aza abubuwa inda ya dace. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda za ya sanya manzancin shi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mi ka karanta aro? Rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ce daga nan sai Annabi Yusuf ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, Allahu Akbar. Yanzu zai ma Allah Tabaraka wa ta'ala wato godiya. Yayi itirafi da ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Ya ce, Rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani, Rabbi qad ataitani min al-mulki. Yace ya Allah ka bani mulki. Dama shi mulki a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Ya Allah ka bani mulki. Wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, kuma ya Allah ka sanar da ni fassarar mafarkai. Fatira samawati wal ardi, ya Allah kai ne ka kage halitta sammai da kasai. To yanzu abin da nake so gare ka ya Allah, anta wali fi dunya wal akhirah, ya Allah kai ne majibincin lamari na duniya da lahira. To yanzu ya Ubangiji tawaffani musliman, ya Allah in ka tashi kashe ni, wato ka ɗauki raina ina musulmi. Wa alhiqni bis salihin, kuma ya Allah ka hada ni da salihan bayi. Allah ka hada ni da mutanen ƙwarai. Yanzu a nan jama'a, Annabi Yusuf alaihi salam ba wai burin mutuwa yayi ba, cewa in an tashi ɗaukar ran shi a ɗauki ran shi yana mi? Yana musulmi. Kenan ba cewa ba yayi yanzu a ɗauki ran shi. Dan haka cikin aya wanda suke fahimta cewa ai Annabi Yusuf wato yayi burin mutuwa, Annabi Yusuf bai yi burin mutuwa ba. Amma dai mi a yayi burin cewa idan Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya dawwamar da shi akan musulunci, kuma lokacin da Ubangiji subhanahu wataala zai ɗauki ran shi, Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya ɗauki ran shi yana musulmi. Sannan kuma wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka hada ni da salihan bayi. Kamar in kun lura, Annabi Yusuf yana nuna duniya tunda ta riga ta samu, Allah kuma ka ba mu lahira. Saboda duniya tabbas ta riga ta samu ga Annabi Yusuf, an samu duniya, don wannan ƙasar a wannan lokacin su ne duniya. To sannan kuma sai ke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya Allah wato ka kashe ni ina daga cikin salihan bayi, ta yanda kan mulkin gai ruɗe ni. Kenan yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya dawwamar da shi bisa ga shirya. Jama'a wannan kenan shine abin da Annabi Yusuf alaihi salam wato yake yi. Wannan kuma yana nuna mu cewa idan Allah ya maka baiwa, ya maka ni'imomi, ka tsaya ka zanki godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zanki kallon wannan ni'imomin kana godiya. So da yawa ai abin da yake mu wahala kenan wanda ba mu da shi. Har aka waye gari wasu daga cikin wato matasa nan dai a irin ƙasashenmu ba ka jin irin wannan magana, amma a irin matasa wai irin na ƙasashen Larabawa sai ka ji mutum yana ganin cewa wani ma sai ya tarda kawai, wai kai da kake ta salloli, kana ta salloli, wai to wai Allah me ya baka? Tunda ya barka haka nan baka da komai kuma ka yi ta mai bauta. Har wannan wai tunanin ya zo mu mutum, alhalin baya kallon na farko da Allah ya baka rayuwa kuma Allah ya baka lafiya. Lafiya ba ƙaramin jari ba ce, domin ko kuɗi ba su kawo lafiya, kuɗi ma ba su maganin lafiya, mulki ma baya maganin lafiya, sarauta ma ba ta maganin lafiya, ilimi ma baya maganin mi lafiya. Shi dai ita lafiya kawai Allah kaɗai ke ba da ta. Sannan kuma tun da har kake rayuwa kana samun abin da kake ci, kana samun abin da kake sha, wai duk wannan wake baka? Sannan lumfashin da kake shaka, wannan wake baka? Wannan kaɗan kenan daga cikin nemomin da Allah subhanahu wataala ya mana, wanda su kaɗai sun isa mu bauta mushi. Domin mu bayi jama'a da muke ganin mu, inda za a zawa a fitar da ladan ido da Allah ya baka shi kaɗai, To sallolinka ma ba su biyan ladan ido, balle a komo ga ladan baki, ladan hanci, ladan kunne. Kaga kunnen ga su karan kansu ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala ga dan adam, ba ya karama. Domin kunnen nan naka su suke sa da an yi magana sai ka ji magana, kuma kana iya fahimtar ita maganar, kuma kana ma iya gane sautin wane da sautin wane. Yanzu ko wannan wa'azin da muke yi, wagga maganar da muke yi, wani yana iya da ya tunkaro ya ji sauti, yana iya ce wanga ba shine ke yi kullum ba, wanga wani ne. Ko ba haka ba ne? Yanzu ko da na shigo ina jin kira'ar da ake yi, har na fahimci wane ne ke karatun. Ban gan shi ba, amma na fahimci karatun na wane ne. Wai shin wannan duk ba yana daga cikin ni'imomin Allah ba? Har Allah ya sa ka wai abin ya shiga nan cikin kunnenka, kuma yana shiga kai ka iya tantance wanga wane ne. Wani mutumin ma kun jima ba ku gamu ba, amma kawai in ya kira ka ko kuma ya kira ka da lambar da baka santa ba, yana kiran ka sai ka ce, "Kai wani, yau kuma da wata sabuwar lamba ka kira ne, da mi kai aiki ka gano?"
Murya.
Da murya, sauti, da sauti kai aiki. Allah ya baka fahimta har da kaji ka iya gane kai wanga sautin na wane ne ba na wane ba ne, saboda yanda kawai wato kunnen ke iya tantance maka. Wannan ba falala bace ba ta Allah? Ni'imomin Allah ba su kirguwa akan mu. To mu zan yin godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imomin da yake mana. Sai Allah ta'ala ya ce mu.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون، وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, zalika, wannan abin wanda kaji ana ta gaya maka yanzu, sura ta zo ƙarshe, ta taho ƙarshe ƙarshe. Mun gane ko? Eh, kissa ta zo ƙarshe ƙarshe. Sai Allah ta'ala ya ce, zalika, wannan abin da kaji mun baka na kissa ta Annabi Yusuf da abin da duk ya faru. To min anba'il gaibi, ai labarai ne duka na gaibi muke baka, dan kai baka nan akai. Haka ne? To shekaru nawa ke akwai tsakanin Annabi Yusuf alaihi salam da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shekaru nawa ke akwai? Ko tsakanin Annabi Musa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru ne ke akwai dubunnai. Ballantana tsakanin kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan kuma ka ɗauka mu yanzu daga ma manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam kawo yanzu shekaru 1000 muke kirgawa, 1440 da wani abu. Ma'ana kusan shekaru 1500. Wannan daga gare mu yanzu kenan kawai zuwa ga manzan Allah. Sannan ina kuma daga manzan Allah zuwa ga Annabi Isa, ina kuma daga Annabi Isa kuma zuwa ga Annabi Musa, ina kuma daga Annabi Musa kuma zuwa ga Annabi Yusuf. Shekaru ne dubunnai masu yawa. Kenan ta ina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya sanin wanga labari? Babu. In ba ta hanyar Allah ba, manzan Allah ba ya iya sanin wannan labari. Shi yasa yana daga cikin kissoshi da manzon Allah yake zawa yana ba da su cikin Alkur'ani, na daga cikin abin da ke ƙara tabbatar maka da manzon Allah annabin Allah ne, saboda shi dai bai yi karatu ba, kuma baya karanta, kuma baya rubutawa. Yaya za a iya zo ya zanki ba da labarin da ya faru da shekaru dubunnai, kuma shi ba karatu bai, ba malamin tarihi ba ne ba shi? Ta ina to ya sani? Kuma ko an koma ga tarihin littattafan tarihin duniya, su ma za ka ga abin haka yake, bai saba ma abin da shi ya faɗa ba, sai dai shi ya masa gyara, ba su dai su mishi ba, ba su dai su mai gyara ba. To wata ina ya samu labari in ba ya da alaka da wanda ya san duniya tun farkonta da ƙarshen ta? In bai da alaka da shi, ya za a iya sani? Bai iya sani, bai iya sani. Kuma manzo Allah bai taɓa ma balaguro bai tai karatu. Ko balaguran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya je Ta'if, ita ma tana cikin ƙasar Saudiya. Wannan zuwan da yayi dama dan ko ya samu mafaka a can, su ma kuma suka maida mai mummunan martani ya dawo. Sannan kuma sai tafiya da yayi wajen kasuwanci ƙasar Sham, shine kawai hitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Bayan ta sai kuma hijirar da yayi ta Madina. To ina ya tayi karatu?
Kuma ya zo da abin da ya gagare ku, ku da ya zo da shi ba ku iyawa. Ko aya ɗaya, Alƙur'ani yana da ayoyi sun fi 6,000, ba ku iya ko aya guda ku kawo irinta. Shin wai in ba ya da alaka da Allah, ta ina za a iya samu wannan? Shine sai Allah ta'ala ce zalika, wannan ma abin da muka baka labari na kissan nan, to min anba'il gaibi, labari ne na gaibi, ma'ana kai ba kanan aka yi kuma baka san shi ba. Nuhihi ilaika, amma mu ne muke maka wahayin shi, muna gaya maka abin da ya faru, ai kai baka sani ba, baka sani ba ai. Wanda ke nuna akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Dan shi Allah tun da shi ya san duniya, to shi ke bashi labari, shi kuma sai ya gaya mana. Allah ta'ala sai ci gaba da cewa wa ma kunta ladaihim, kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kanan, iz ajma'u amrahum, lokacin da ƴan uwa Annabi Yusuf suka gama wato hada shawarar su, wa hum yamkurun, suna ƙoƙarin su mai makirci, ai ba kanan, ko kana nan? Ba kanan. Ya aka ka sani in banda yanzu da muka gaya maka? Jama'a, ba haka ba ne? Haka ne. In banda yanzu da aka gaya mishi, ya sani? Bai sani ba. Shine sai Allah ta'ala ya ce lokacin da suka haɗu suka gama yanke shawara ga yanda za su yi da shi, kai ai ba kana. Kenan yanzu irin wanga labari ya za ka san da shi? Ba ka iya sanin shi. Amma mu ne yanzu muke gaya ma ga abin da ya faru kuma haka aka yi. Wa ma kunta ladaihim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun, wato suna ta hada mai makirci. Kinan wannan sai ya kara mu ƙarfin imani, mu gane cewa manzon Allah annabi ne, kuma manzon Allah ma'aikin Allah ne. Sai Allah ta'ala ya ce amma wa ma yu'minu wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Allahu akbar. Duk da wannan labaran da kake zawwa da su, wanda karara yana nuni da cewa kana da alaka ne da Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ke baka irin wanga labaran, saboda babu ta hanyar da zaka iya samun su. To amma duk da haka nan mafiya yawan mutanen duniya ba za su yi imani ba. Walau harasta, ko kayi kwaɗayin, bi mu'mini, ko kayi kwaɗayin su zama mutum mu'minan, ba za su yi imani ba. Shi yasa kenan yanzu duniya jama'a, da musulmai da wanda ba musulmai ba, su suka fi yawa? Wanda ba musulmai ba sun fi yawa. Wanda ba musulmai ba sun fi yawa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Shi yasa shi Alqur'ani shi zai gaya ma abu, kuma in ka je kai bincike haka zaka samu abin, ba ka samu saɓani. Dan haka Allah ta'ala ya ce wa ma aktharun nasi, mafiya yawan mutane wato ba za ka taɓa samun su ba wato su yi imani, walau harasta, ko kayi kwaɗayin haka nan, bi mu'minina, ba za su zamanto masu yin imani. Kenan dai wannan aya tana nuna mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana samun damuwa, yana so a yi imani, yana so a yi imani. Sai Allah yake nuna mai cewa ko kayi kwaɗayin wato mutane su yi imani, to mafiya yawan duniya ba za su yi imani ba, kawai dai ka hakura. Haka nan huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah ta'ala haka ya halice ku, wato cikin ku akwai kafirai, cikin ku akwai mu'mini, kuma haka duniya za ta yi ta tafiya. Haka duniya za ta yi ta tafiya. Ku diba irin gwagwarmayar da ake yi kullum cikin duniya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba, ana ta wato rigingimu, ana ta kashe-kashe, ko ba gashi nan ba? To haka nan kuma haka duniya za ta tafiya. Ba za a taɓa zamantowa mumine ne duka duniyar ba dan a zamana kurum, kuma ba za a taɓa zamantowa ba kuma kafirai ne duniyar duka ba dan a zamana kurum, ba za a taɓa yi. Kullum kokowa ce tsakanin ƙarya da gaske, haka za a yi ta yinta. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ka karanta yadda ke gaba.
وما تسألهم
Wa ma tas'aluhum alayhi min ajr. Kuma kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai ba ka tambaye su wata lada. Jama'a, mai wa'azi kasancewa tunda baya tambayan mutane wato wata lada, wannan ma alama ce mai nuna cewa shi mai gaskiya ne. Kun gane? Tunda aikin da yake yi inda ba dan Allah yake yi ba, to sai ya zanki amsa wani abu kenan ga mutane, ya zanki aza masa haraji. Yace duk wanda za yi imani sai ya kawo jikka kaza. Ko ba haka ba ne? Kaga tanan kuma sai ku fahimce shi cewa kai mutumin ga koma dai ba da gaskiya ya zo ba, to shi dai kenan dai business ne yake, yana harakokin shi saboda ya samu karuwa. To amma sai Allah ya sanya ma annabawa gaba ɗayan su kan wanda ya tambayi kowa komai, kar su zanki amsa kuɗin mutane. Shi yasa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr. Kaiwa baka tambayar su wata lada akan wannan Qur'anin da kake karanta musu, da kake musu bayani, baka tambayar su ko.
In huwa illa dhikrun, wannan alqur'anin abin ambato ne lil alamin, wato ga talikan bayi duka baki ɗaya. To jama'a, a nan za mu kwana, duk da cewa dama ba mu fara da wuri ba, saboda daga balaguro nake kai tsaye na shigo, sannan kuma gashi kuma mun so mu tsaya a nan. Ba komai, abin da makaranta Allah ya sa mashi albarka. Wataƙila in mun samu gobe kenan mun ida ta, kamar da nace muku, idan muka ida wannan sura to za mu rufe karatu kuma kenan, tunda dama kafin 10 ƙarshe, wato zuwa 10 ƙarshe dama muke rufe karatu. To in Allah ya sa gobe mun ida ta kenan, gobe ne kenan za mu rufe wannan karatu. In kuma ba mu ida gobe ba kenan, sai jibiyan Allah ya kai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara sanya ma rayuwar mu albarka. Allah ka ƙara yi mu sutura. Ya Allah, ka ƙara shige mu gaba a cikin rayuwa. Ya Allah, dukkanin bukatocin mu Allah ka fi mu sanin su. Ya ubangijin mu Allah, muna tawassali gare ka ya Allah. Babu inda za mu kai koken mu a matsayin mu na masu imani wanda muka yarda da kai ya Allah sai wajen ka. To Allah, muna tawassali da wannan azumi namu. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka kyawawa. Ya Allah, muna tawassali da siffofinka masu ɗaukaka. Ya Ubangiji, muna tawassali gare ka da yarda da muka yi da kai, da dogaran mu gare ka, da imanin mu da kai ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka share mu hawayen. Ya Allah, ka share mana hawayen. Allah, duk wata lalura da muke fama da ita ya Allah. Allah, muna kai koken mu zuwa gare ka ya Allah. Allah, kai ne mai share hawayen bayan ka. Ya Allah, kai ka iya, Allah kai ne mai yi ya Allah. Allah kai ne mawadaci, Allah kai ne mai ƙarfi, Allah kai ne mai iko. Ya Allah, mun yarda da kai, mun yi imani da kai ya Allah. Allah ka biya mu dukkanin bukatocin nan namu ya Allah. Da bukatocin waɗanda suka ce mu zan sanya su cikin addu'o'in mu ya Allah, ka biya mu baki da ya Allah. Ya Allah, ka ƙara shige mu gaba, Allah ka ƙara kawo mu ci gaba ga rayuwar mu Allah. Ya Ubangiji Allah, kai muke roƙo ya Allah, Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da fatara. Allah ka raba mu da matsalar wato rashin tsaro. Allah ka raba mu da rashin aminci. Ya Allah, ka raba mu da rashin aminci. Allah ka amintar da mu. Allah ka kare mu daga sharrin masharranta. Allah ka kare ƙasanmu daga sharrin masu sharri. Allah ka maida musu makirci zuwa ga kawunansu. Allah ka kare mu iyakokin ƙasanmu. Allah ka kare mu jami'an tsaronmu waɗanda suke ta fama, musamman ma wurare waɗanda dama sanannu ne babu zaman lafiya a wajen, amma duk da haka za a tura su kuma za su je kuma za su tsaya. To ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Allah ka kare su da kariyarka ya Allah. Allah ka karye duk wasu 'yan ta'adda, Allah ka yi kace-kace da su ya Allah. Allah ka wargaza su. Allah ka wargaza aniyarsu ya Allah. Allah ka maida musu makirci zuwa ga kawunansu. Mutane ne wanda suke azzalamai, macuta, wanda babu imani a cikin zukatansu ya Allah. Allah ka ba waliyanka kariya wanda suke yin sallah, wanda suke salati, wanda suke karatun alqur'ani, kuma dama zaluntar su ake yi ya Allah, ka ba mu kariya da kariyarka. Allah ka ba mu kariya da kariyarka ya Ubangiji Allah. Allah ka tsare mu shugabannin mu, ƙara sanya tausayi da imani a cikin zukatansu. Allah ka nuna musu abin da shine daidai su dinga aikatawa, abin da kuma yake ba daidai ba Allah ka yi kamu da hannuwansu. Allah ka ƙara ba su mashawarta na ƙwarai. Allah ka ƙara azurta su da mashawarta na ƙwarai. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah ka ƙara tsare mu imanin mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka ƙara shiryar da bayan mu. Ya Allah ka ƙara shiryar da bayan mu. Marasa lafiya mai Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka tsare musu lafiyarsu. Muna tare da matasa waɗanda wasu na son aure, wasu na son aikin yi, ko akwai kuma matan da su ma suna son auren. Duk ana bara addu'a cikin wa'annan lamurra. Ya Ubangiji Allah, Allah ka kawo ɗauki da agaji, Allah ka kawo tallafin ka ya Allah. Allah ka bar mu da kawo mu, Allah ka dai ƙara tausaya mu Allah. Ya Allah, ka dai ƙara tausaya mu ya Allah. Allah kai ta haƙuri da mu da zunubanmu da laifuffukan mu, Allah gafarta mu ya Allah. Kan zunubanmu da laifuffukan mu da laifuffukan wasu daga cikin mu ya Allah su hana ka amshi addu'o'in mu ya Allah. Allah ka ƙara tausaya mu albarkacin wannan kwanaki wanda suke masu tarin albarka. Allah ka yafe mu. Allah ka sa muna daga cikin yan aljanna. Allah ka sa muna daga cikin wanda suka samu babban rabo cikin wannan wata mai tarin albarka. Ya Allah, duk wata kaddara wanda za ka kaddara, Allah ka kaddara mu alkhairi. Duk wani abu wanda yake mara daɗi Allah ka kawar da shi daga gare mu. Allah ka kare dukkanin musulmin duniya. Allah ka kare dukkanin musulmin duniya. Wayannan yaƙe-yaƙe da ake ta yi, ya Ubangiji ka ba musulmai nasara Ya Allah ka ba musulmai nasara. Ya Allah ka ba musulmai nasara akan waɗanda suke wato makiya Allah. Allah ka ba musulmai nasara akan waɗanda suke makiya Allah. Ya Ubangiji, muna roƙonka wanda suka riga mu gidan gaskiya baki ɗayan su na musulmi, Allah ka kai rahama da jin kai cikin kabarbaran su. Allah ka kai rahama da jin kai cikin kabarbaran su. Idan tamu ta zo, ya Allah, mu ma kai mu rahama. Ya Allah ka sa mi mai kyau. Ya Allah ka sa kabarbaran masu zamanto dausayi ne na aljanna. Ya Allah ka sa kabarbaran masu zamanto dausayi ne na aljanna. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.